Ni ina son malamanmu mu yi ƙoƙari mu daina cewa mu zaɓi mutum kan kyautata mashi zato. Si abin da sa nake cewa wannan 2015 da ya kowa san kyautata zato aka yi zaɓe. To zaton ya kyautatu? Amma duk wanda ke mutumin kirki, wallahi mun san shi. Mu zaɓi mutane waɗanda muka tabbata mutanen kirki ne. Yanzu kai ya za ka kyautata ma mutumin da ya sai ƙuri'ar delegate naira miliyan 1 zato? Kai baka da hankali? Dan delegate ya zaɓe shi ya zo ya hau bisa dukiyarka, ya sai ƙuri'ar delegate ɗaya naira miliyan 1, kuma kyauta mai zato? Ya za ka zaɓi mutanen da muka tura suka je suka yi zaɓuka a Abuja, suka dawo da daloli suna raba mutane? Idan dai har EFCC, ICPC da sauran aza mutane za su yi aiki tsakanin da Allah, wallahi waɗannan mutane da aka riga aka zaɓa based on kuɗin da suka ba da, kamata a rushe zaɓukansu, INEC ta shigo ta rushe su, ta kama su, ta kulle su. Kusan dalili? EFCC tana kama mutum, hatta sarƙa ta Diezani Alison Madueke an kama ta, an cire ta, an anshi sarƙai, an ce kuɗin proceed ne na corruption. To ya za ka ba da kuɗi a zaɓe ka shi kuma ya zama proceed na corruption ba? It's a proceed of corruption. Wanda kuma ya ba da kuɗin aka zaɓe shi, kamata EFCC ta kama shi, ta rushe zaɓen, ta ce ba zaɓen bai ba ne shi, an rushe shi. Ba wai maganin kamar ba da Malam Yushau ya ce ba ne cewa mutum bai lafiya ko ya yi doki ƙarhi, in dai ya ba da kuɗi aka zaɓe shi, to a zuciya shi wallahi bai da lafiya, yana da mental imbalance. Ya kuma kamata a tsaida wannan zaɓen. Bari in baka da ƙaunin misali a a jihar mu ta Katsina. Sati 2 wa'annan manyan jam'iyyu masu takawa, masu izgili, masu isa, masu ɗauka attribute ɗin Ubangiji suna ɗauka kansu da shi, suna nuna in ba ta su ba a iya samu. Sati 2 kawai suka suna primaries. A jihar Katsina an kashe naira biliyan 7.2, miliyan 700 da miliyan 200 aka kashe a jihar Katsina, wallahi tallahi, a cikin sati 2. 7.2 billion naira can solve a lot, billion naira can solve a lot of problems. Wani ya ce mani if I can prove it, na ɗauko mai takardu na nuna mashi duk abin da aka ba da rubuce ke gare ni, abin da aka ba delegate. Kuma bari in ba ku misali, in kun tashi ku tai gida ku yi lissafi a nan ƙaramar hukumar Katsina, a jam'iyya ɗaya wanda suka takarar gwamna a jam'iyya ɗaya da suka fito da ƙaramar hukumar Katsina su uku ne, su uku ne. Kowanne daga cikin siyasar fom ɗin jam'iyyar shi naira miliyan 50. Su uku naira nawa kenan? Miliyan 150. To a je ta gehe, sun te sun zagaye local government 34, su uku ɗin nan sun raba wa delegate kuɗi kamin ai primary su. Kowanne ya kashe naira miliyan 150 da abun da ya fi a zagayen da suka yi local government 34. Mu ɗauka ɗari da miliyan 150 kowanne ya kashe. In kai lissafin miliyan 150 sau uku nawa kenan? Miliyan 450. Haɗa ta da waccan miliyan 150, miliyan 600 kenan. Ranar zaɓensu na primaries na zama gwamna, mutum ɗaya daga cikinsu ya ba da naira miliyan 250 ga kowane delegate ɗaya. Mutum ɗaya daga cikinsu ya ba da naira miliyan 50, ba naira 50,000 a kowane delegate ɗaya. Wancan 250,000 ya ba da, wannan naira 50,000. In ka haɗa nawa kenan? Naira 300,000. Ɗaya daga cikin su ya ba da naira 70,000 70 a kowane delegate. In ka haɗa nawa kenan? 370,000. In kai multiplying by the number of delegates, delegate 1,805. In kai lissahin gaba ɗaya, 370,000 times 1,805, za ka samu naira miliyan 600 da miliyan 67 da 850. Haka suka ba delegate a rana ɗaya. In ka haɗa da waccan naira miliyan 600, in ka haɗa su gaba ɗaya, naira miliyan 1,200 suka kashe kamin zaɓen delegate ɗinsu. Naira miliyan 1,200, wato 1.2 billion naira suka kashe. Mutane, bari in ga muku abin da 1.2 billion naira ke iya ma Katsina Local Government yanzu. Idan da ƙaunar ku suke, idan da ƙaunar ku suke, wallahi, wallahi, inda ƙaunar mutanen jihar Katsina suke, ƙaramar hukumar Katsina suke ƙauna, inda suka hito, inda duk suka samu kuɗinsu, ko na sata ne ko na halal ne, inda duk suka same su, da suna so da sun gina ma rijiyoyin burtsatse a ƙaramar hukumar Katsina guda 1,000 da wannan naira biliyan 1.2. Kowace rijiyar burtsatse a kashe mata naira miliyan 1 a gina ta, sai an gina rijiyar burtsatse guda 1,000. Idan akwai rijiyar burtsatse guda 1,000, guda 80 kowace ward, mun ƙara wahalar ruwa. To idan misali ku matasan nan za a ɗauka mutum su za su yi amfani da wannan kuɗin su rinka ba da scholarship zuwa makaranta. Kowane wata ana ba matashi wanda ya shiga makaranta naira 5,000 as his own allowance, ya ta zanna makaranta. Kuma duk shekara sai an ba mutum biyu, kuma sai an ba su na shekara 4 at least. Sai an yi shekara 28 a ƙaramar hukumar Katsina ana ɗaukar matashi 200 ana ba shi 5,000 5,000 duk wata, ke shekara 4 yana karatu. Amma wai wannan mutumin shi za ka kyauta ma zato? Kai baka da hankali. Ya za ka kyauta ma wannan zato? Wannan lokaci bai wallahi. To ya dame ni, ya dame ni, lokaci yayi, lokacin yayi. Abin da nake so in nuna, abin da nake so in nuna, dole mu tashi tsaye mu zaɓi mutane waɗanda tsakaninsu da Allah suke so su taimaka mana. Billahi lazi la ilaha illa huwa, muka rahe da mu muka biye ma magana kyautata zato wanda mutum daga foundation kai ka san mutum nan ba alheri zai ba. Yadda Malam Yusuf ya ce sai mun yi bore, amma ni ban yarda da boren shiga gidan shugaban ƙasar Sri Lanka a wanka a swimming pool ba. Ni a kyauta da zan da ɗauka, kai amfani da katinka ka nuna ma mutane ba kuɗi kake so ba, ka nuna ma mutane kai daraja kake so, 'yanci kake so, ka nuna ma mutane nan da shekara 2 sai ka zama mutum yadda su ɗayan suke mutum. Na gode, Allah ba mu sa'a.